Ce to na ba sai dai na gama yawa unguwa na ci zan bi mijina Kaduna. Na gama ƙarya kenan, na zama ƙarya ce.
Yanzu kuma ai kaga zama ya zo ko? A zauna yanzu ta zo. Saboda haka a ta zama shago. Kanti sosai za a zauna. Kwarai kuwa.
Ta ce min za ta je ta gaida iyayenta. Na ba ta haƙuri, ta ce sai ta je. Ta ɗauki mayafinta ta tafi.
Aba, in yanzu larurori da mai jinya ana barin sa haka ne ba kowa, ni da nake ficewa gaskiya ni sai na je na da ita, dole sai ta dawo.
A can ka Kaduna ƙauye ce, in kin tafi da in muka je a can ma ba sai a sai miki ba irin yan dogayen rigunan nan su a bayan nan, ai sai a haba.
Idan na yi maka wani abu, na ga kamar kana cin abincin da ƙyar.
Sabida kina kallo an tabliki fa da kafafuwanta muka ɗauke ta muka kai ta gidan nan, amma yanzu a sanadiyar sharrin kishiya kina kallo ta rasa kafa.
Ni da mummy zaman jiran lokaci na kawai nake yi ga yadda Allah zai yi da ni. Haba dan Allah, ki ga abubuwan da suke faruwa da ni a cikin gidan nan. Haƙuri kawai nake yi. Ita kanta Asma'u tana ban haƙuri, amma kin ga ita ta kasa yin haƙuri ta zauna a tare da ni. To ya zan yi?